Kallon Afirka TV3 a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shiri na musamman, wanda yanda mai kallo ya sani, a duk lokacin da muka gabatar da shiri na musamman, to mun samu bako ne na musamman domin mu tattauna abubuwan da zai amfanar da al'umma da su. Wannan karo a cikin wannan shiri na musamman, insha Allahu, za mu kasance da mai martaba Dr. Siraj Jankado, a sarkin Hausawan Turai, wanda insha Allahu a wannan zama za ku ji takaitaccen tarihin rayuwar shi mai martaba ko da a cikin 'yan mintuna ne. Sannan sai mu ji kuma ita wannan masarauta ta Turai yaya take, yaushe aka fare ta. Haka zalika sai mu ji gudunmuwar da wannan masarauta take baiwa al'ummar Hausawa da suka fito daga ƙasashen Najeriya, Nijar, Ghana, Kamaru da dai duk inda Bahaushe yake a nan nahiyar mu ta Afirka ya je Turai. Wace kulawa wannan masarauta take bashi? 'Yan kasuwanmu da kan je sarin kaya Turai, wanne kulawa suke samu daga masarautar su mai martaba? Har yanzu sai ɓangaren ɗalibai, musamman matasa masu ƙarancin shekaru da suke zuwa waɗannan ƙasashe na Turai karatu, wace irin karramawa suke samu daga wannan masarauta ta su mai alfarma? Da farko, ranka daɗe, muna muku lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan masu kallo, za mu buɗe muku layin waya domin ku shigo kai tsaye kuma ku gudanar da tambayoyi ko kuma neman ƙarin jawabi daga wajen su mai martaba. Haka zalika kuma za mu buɗe muku layin mu na WhatsApp akan lambar mu ga masu kira daga cikin gida 08028117311. Ga masu kira daga ƙasashen waje kuma 002348028117311. Wannan a ita ne za ku turo da rubutaccen saƙo na WhatsApp ko kuma saƙo na SMS domin a ku ji amsar tambayanku ko kuma ku samu ƙarin haske akan wannan masarauta ta Turai. Ranka daɗe, kasantuwanku kun shahara a ƙasashenmu na Hausa da dai wanda ya san ku ko kuma yana jin labarinku. Amma dai da za mu so mu ji a takaitaccen tarihi, aihuwa, karatu, zama a Turai daga bakin mai martaba. Daga bisani sai mu shiga tambaya akan wannan masarauta da Allah ya danka muku jagorancin ta har zuwa yanzu.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ni ne Sirajo Jankado Labbo, an haife ni a Bangi, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda na yi karatun primary da secondary. To daga bisani na samu Allah ya kaddara zan je in karanci electronic a Paris, ƙasan Faransa. Yau shekaru 33 kenan da suka gabata. Kuma har yau a can nake rayuwa.
Allah ya saka mai martaba da alheri. Mai martaba, kusan abin da za mu duba na gaba, an tafi a matsayin ɗalibta na neman ilimi kuma Allah ya zaman ku a can. Bayan da Allah ya zaman ku a can kuma, a cikin dubban mutanen da ake da su 'yan uwa Hausa Fulani, sai kuma Allah ya zaɓe ku ya danƙa muku wannan jagorancin. Shin wannan jagoranci, mai martaba, an fara shi ne a kan ku ko kuma kafin ku an yi wasu sarakan na Hausawa a ƙasar Turai?
Alhamdulillah, tun dai da nake ƙasan Faransa, wato a Paris, farkon masarauta da aka kafa kenan. Kuma an fara ne wato a matakin ƙungiya, saboda Hausa sun fara yawa, kuma an fara samun wanda suke da iyalai da makamancin haka. To saboda haka muka yi tunanin kafa ƙungiya wanda a ƙarƙashinta muke gudanar da harkokinmu na al'adu da kuma sadar da zumunci. To kuma bacin an kafa wannan ƙungiya mai suna Dandalin Hausawan Turai, 'yan shekaru kaɗan bayan sai ƙungiyoyi suka fara yawa a nan ƙasashen Turai. To daga bisani sai muka yi tunanin yadda za mu yi mu samu Haɗaka ko kuma mu samu cibiya da za mu ringa gudanar da al'adunmu gabaki ɗaya. To nan ne muka yi tunanin ƙirƙiro da masarautar Hausawan Turai, inda aka ɗauke ni sarki na farko.
Na'am. Allah ya ƙara yawan rai da kuma lafiya da nisan kwana. Mai martaba, idan aka ce ƙasashen Turai ba abu ba ne na ƙasa ɗaya ko ƙasa biyu. Da yawa daga cikin masu mulki na sarauta za ka tadda idan aka ce wannan sarki ne, ƙarƙashinsa akwai hakimai. Wannan yake nuna maka cewa lardin da ko kuma akwai larduna da suke ƙarƙashin wannan masarauta. Bayan fadar ku da take Paris, wanda a nan ne kuke gudanar da mulki, akwai wasu ƙasashe na Turai wanda kusan a ce wannan masarauta ikonta ya kai ko kuma ikonta yana shirin kaiwa a cikin ƙasashen Turai da ke ko yammaci ko kudanci ko kuma gefen ita ƙasar Faransa?
Alhamdulillah, kamar dai da ka ji, masarautar Hausawan Turai masarauta ce wacce ta shafi al'umma Hausa mazauna ƙasashen Turai. Muna da hakimai a ƙasashe daban-daban irin su Ingila, inda muke da hakimai mafi yawa. Sannan a Germany muna da hakimai, muna da hakimai a Italy da Spain da kuma Belgium, Netherlands har da Hungary.
Na'am. Mai martaba, a nan kusan zan ce ƙasa ɗaya a cikin ƙasashen da ka kira ita ce ƙasar Ingila. Ta daɗe da tsarin masarauta, sannan tana cikin ƙasashen Turai da suka san darajar masarauta. La'alla sauran a ce a al'adarsu ba su tadda tsarin masarauta ba, ko da sun tadda shi to sun daɗe da rushe shi wajen komawa tafarki na mulkin soja ko kuma na mulki irin na zamani da ake yi na dimokuraɗiyya. A kasantuwar haka, mai martaba, ba a samu wasu ƙalubale ba wajen kafa wa'annan ko kuma naɗa wa'annan hakimai a wasu ƙasashen Turan da suka saba ma ita Ingila, musamman da za a ce akwai a birnin London da sauran birane?
Kamar da kuka sani, ƙasashen Turai, a matsayinmu na 'yan ƙasa, muna da 'yancin da za mu gudanar da harkokinmu na al'ada yadda muke so, muddin ba ma saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa ko kuma dokokin inda muke. Lokacin da muka kafa wannan masarauta, muka nemi gwamnati ta yi mana rijista, inda aka yi mana rijista a nan birnin Paris, kuma daga bisani muka samu yarjejeniya inda muka naɗa hakimai a ko'ina a ƙasashen Turai. Babu wata ƙalubale na musamman ta wannan, ta fiskan gwamnati, babu shi.
Ta yayi kyau. Mai martaba, kusan abin da zan ce da mun buɗe mai kallo layi a cikin manya-manyan tambayoyinsa a nan shine tambaya ta farko. Duk mai bincike akan tarihi da mai doguwar natsuwa ya san cewa masarautu, duk da an ƙirƙiri wasu tsarurrukan mulki, amma masarautu suna da babban gudunmawa da suke bayarwa wajen kiyaye zaman lafiyar al'umma. Ko a cikin unguwa abu ya faru, za ka ga ana ƙoƙari a je ma dagaci ko bulama ko mai anguwa ko mai gari da dai irin yaren da Bahaushe yake kiran wannan masarauta wacce take a iya anguwa kaɗai. Sannan idan suka yi sulhu, za ka tadda sulhun yana cikin abin da ake ji, har ma in za a kwaɓi mutum, wai ba ku ba ne aka muku sulhu a gun mai martaba da dai sauransu. A ranka shi daɗe, kasantuwar ita Turai wata duniya ce ta daban. Shin akan samu al'ummar Hausawa su kawo hukunci, neman sasanci, neman sulhu, shiga akan batun aure da sauransu, ko kuma al'amarin ya bambanta a inda kuke jagoranci?
To, kamar da ka sani, wannan masarauta a ƙarƙashinta muke gudanar da duk wani al'ada na Malam Bahaushe, kama daga ɗaurin aure, raɗa suna da kuma zaman sulhu, sulhunta al'umma tsakaninmu. Duk wannan a ƙarƙashin wannan masarauta muke gudanarwa. Muna da kwamiti wacce take kula da sulhu, muna da kwamiti wanda suke kula da ɗaurin aure, raɗa suna da dai sauransu, har ma da bukukuwan sallah, duk dai a ƙarƙashin wannan masarauta muke gudanar da.
Na'am. Ranka shi daɗe, har yanzu dai abu na gaba da mai kallo zai so ya ji, A can mun fahimci alhamdulillahi ba wata matsala da aka samu wajen naɗa hakimai zuwa ga wa'annan ƙasashe. Shin akwai wani haɗin kai da wa'annan ƙasashen suke bayarwa wajen farfaɗo da raya al'adun Malam Bahaushe, sawa'un a lokacin wa'annan bukukuwa na sallah ko bukukuwa na aure, ko ta hanyar turo wakilai, ko da a ce magajin garin Paris wataran ya taɓa zuwa wani abu wanda tawaga ce ta mai martaba take son ta aiwatar da shi, sawa'un a nan ƙasar Faransa ko kuma wasu daga cikin ƙasashen Turai?
A ƙwarai kuwa, mukan gayyaci, mun taɓa gayyatar ministan al'adu na ƙasar Faransa, wanda ko an yaɗa shi kowa ya gani. Kuma magajin gari wannan unguwa da muke inda masarauta take yakan halarci biki, ko muka samu manyan baƙi daga Afirka mukan gayyace su kuma sukan halarta. Kuma duk sanda muke gudanar da bukukuwa na sallah mukan gayyaci abokan zamanmu na can, waɗanda ma ba Hausawa ba sukan zo kuma su halarci bukukuwan tare da mu.
Na'am. To a nan ranka da kai magana gayyatan waɗanda ba Hausawa ba, a nan na so in yi wata tambaya ta cewa da yawa inda Bahaushe yakan je ba ƙasar Hausa ba, riƙe al'adarsa da yake yi da kuma riƙe amana ta sa ya zamanto wani zakara ko wani tauraro. La'alla da za ka tadda a ce ƙabilu mabambanta 20 ko 40 suna zaune a wata ƙasar da ba ƙasar Hausa ba, ko kuma ƙabilun Afirka da dama. Za ka tadda Malam Bahaushe ko dai a yaba shi wajen riƙo da addininsa, ko kuma a yaba shi wajen kula da al'adarsa, ko kuma wajen kiyaye amanarsa. A nan ranka daɗe, yaya fahimtar Bature take ga shi Malam Bahaushe? Shin akan samu rikita-rikitan da kullum ana kotu, kun tura lauyoyi an je ba a sasanta ba, ko kuma dai akwai fahimtar juna mai kyau tsakanin al'ummar da kuke jagoranta da sauran al'ummun gari mabambanta, musamman irin Faris ɗin da akwai Larabawan arewacin Afirka a cikinta, akwai Musgum ɗin Kamaru misali, akwai Shuwa Arab ɗin Chadi da bulalansu da zaka da koma yaruka dai na Afirka da ba za su ƙirgu ba. Yaya Malam Bahaushe yake kuma ya alaƙarsa da Turawan Faranshi da sauran al'ummun da ya tadda su a can?
Dangantaka tsakanin Malam Bahaushe da shauran ƙabilu da kuma su Turawa, muna da kyakkyawan dangantaka tsakaninmu. Kuma kamar da ka sani, a Afirka gabaki ɗaya, 'yan Afirka gabaki ɗaya da suke can, harshen Hausa dai ita ce ake karantar da ita a manya-manyan jami'o'i. Ko a ƙasar Faransa akwai jami'a kamar shida waɗanda suke karantar da harshen Hausa a matakin jami'a. Sannan kuma akwai kafafen yaɗa labarai da dama wanda suke yaɗa labarai da dai wasu shirye-shirye da harshen Hausa. To wannan yana taimaka mana. Kuma tun da aka kafa masarauta, Turawa da dama sukan zo suna neman ƙarin bayani, musamman ma wanda suke so su zo ƙasashen Hausa sukan zo su tuntuɓe mu, mukan ba su bayanai da makamancin haka.
Na'am. Mai martaba, kasantuwar ita Africa TV 3 a cikin manya-manyan manufofinta akwai wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi addininsu da rayuwarsu, sannan da kuma zaburar da 'yan uwa matasa. A wannan ya sa sau da yawa a cikin shirye-shirye mukan mai da hankali a kansu 'yan uwa matasa. Matasa na cikin al'ummar da suke kai kawo wajen zuwa karatu ƙasashen Turai. Mai martaba da kanshi kusan a ce misali ne na gari, bayan kammala lakol ko bayan kammala makarantar firamare da sakandare ya tafi ƙasar Turai domin yin ilimi mai zurfi. Wacce alaƙa ake samu tsakanin masarautarku da waɗannan ɗalibai, musamman ɗaliban wasu kan je a shekarun samartaka, akwai ɗan zafin kai, akwai jin cewa yanzu an ɗan yi nisa da nahiyar Afirka ko an yi nisa da gida, akwai jin cewa masu tsawatarwa sun yi kaɗan. Zan iya cewa wacce gudunmawa ake ba waɗannan matasa wajen kula da su, taya magabatansu tarbiyya, jan hankali daga masarautarku?
Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka kafa masarautar Hausawan Turai, saboda Kafin kafa masarauta za ka tarar da matasa da dama wanda suke sun manta da al'adu, sun manta da al'adunmu, ko a yanayin sa tufafi da makamancin haka. Amma tun da aka kafa masarautar Hausawan Turai, matasa sun fi mu ma yawa, kuma matasa suna ba da gudunmawa sosai.
Na'am.
Mu ma muna iya ƙoƙarinmu muna jawo su, muna ba su shawarwari kuma muna tafiya tare da su.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Za mu sake dawowa kan batun ɗaliban a ranka shi daɗe.
Na'am.
Amma mai martaba, a nan bari mu ɗan koma layinmu na WhatsApp ko da wasiƙa ɗaya ce makaranta. Wannan ke cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya. Amin. Da kuma mai gabatarwa. Sunan shi Isa Isa daga garin Abuja a tarayyar Najeriya. To Malam Isa, muna godiya da ma dukkanin masu bin wannan shirin namu a yanzu. Za ku iya turo mana da rubutaccen saƙo ko saƙon WhatsApp a wannan lamba tamu mai 08028117311. Za kuma ku iya kiran mu a kai tsaye a wannan fili namu da muke gabatarwa na wannan tattaunawa ta musamman a layin nan namu mai 09028888835. Ga masu kira daga ƙasashen waje kuma sai su sa 002349028888835. Insha Allahu da wannan layin ne za a iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri ga masu yin fatan alheri da kuma masu yin tambayoyi. Ranka daɗe, wani lokaci har yanzu matasa idan suka yi nisa da gida, wani lokaci akan samu su kasa mai da hankali akan shi kan shi karatun da ya kai su. Wannan a nan mai martaba mu zo kan 'ya'yanmu da aka haifa a can ba, muna magana akan matasa da suke tafiya, amma kasantuwan mun ɗan ci wani lokaci na shirin, bari mu fara amsa wayar masu kallo. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. To ina ganin wannan waya ta katse. Kira da muke ga masu bugo waya, sai a yi ƙoƙari idan aka bugo wayar a ji mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba. Bari mu amsa waya ta gaba. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa muke tare da shi kuma daga wani gari?
Sunana Mai Nasara Abdullahi Maraban.
To Malam Mai Nasara kana na'am, bismillah.
Na'am.
Bismillah Mai Nasara.
Na'am. To ni tambayar da zan yi a nan a mai martaba shi ne, misali an ce sarkin Hausawan Turai har da Igbo
Na'am. Mm. Na'am. To za ka ji ƙarin bayani. Za ka ji ƙarin bayani.
cikin wannan ƙungiyar ne ko dai kawai dai Hausawa, da Nijar akwai, Ghana akwai, Libya da sauransu dai, duk da dai Libya tana ɗan nisa, amma maƙotanmu na Najeriya da kuma mutanen mu abokan zama su ko Yoruba.
Hausawa zalla. Mm. Mm.
Ne yake son ji ƙarin bayani wannan jagoranci su ana jagorantar su ne.
Na'am, na gane. To insha Allahu za ka ji. Za ka ji amsa. To ana iya ajiye waya. Tunda mun buɗe, akwai wanda ya yi dogon saƙo, amma za mu ba shi haƙuri. In Allah ya yarda zuwa anjima za mu iya karanta saƙon a natse kuma shi ma mai martaba ya ba shi amsa. Amma yanzu bari mu ƙara wasu wayoyin. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina magana da Afirka TV ne.
Eh, Afirka TV ka kira, shirin da muke gabatarwa da mai martaba sarkin Hausawan Turai. Bismillah.
Alhamdulillah, ina ma mai martaba barka da zuwa wannan taro.
Na'am, su mai martaba suna amsawa.
Barka da lafiya aka gayyace shi.
Na'am. Bismillah.
Yawa, na ce, kusa da ke tambaya shi ne game da duba da masarauta akwai abubuwa
A kafin tambaya, ko za mu ji suna da kuma garin da ka kira waya?
sashen Qur'ani da sauransu, kamar hanyoyi da suke ainihin samun wannan. To a
To ina ganin ga network yana rawa, ga kuma kana jin mu ta TV, rage sautin akwatin talabijin ɗinka sai mu yi magana ta waya. Sai ka faɗa mu suna. Malam Aliyu ko?
daga jihar
Daga jihar Diffa.
Daga jihar Katsina.
To bismillah, mecece tambaya Malam Aliyu?
Wato shi ne ga mai martaba cewa kamar hanyoyi ne suke funding wannan facility.
Ƙasashen da suke
Wato tsarin da suke wajen funding.
Oh, tsarin da suka bi wajen assasa ita wannan masarauta. To alhamdulillah, za ka ji ƙarin bayani.
Al'amuran suna buƙatar kuɗi wajen
Gaskiya ne, gaskiya ne. A duk da ɗazu mai martaba ya ce sun fara ne da matakin ƙungiya da sauransu, amma Allah da zaka ji ƙarin bayani. Tabbas gudanar da masarauta yana da buƙatar kuɗi.
Ok, to mun gode.
To yayi. Amin. Suna in ban manta ba, in na ji da kyau sunan Malam Aliyu ko?
Aminu
Aminu, na'am Malam Aminu. To mun gode, mun gode sosai. To yayi, to yayi kyau. Bismillah, bisalam. Sai da safe insha Allah. Zaka ji ƙarin bayani insha Allah kai ma daga gun mai martaba. A har yanzu dai muna da wata wayar. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Mai bugo waya ko ya ɗan rage sautin akwatin talabijin ya ji mu ta waya?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Wa muke tare da shi kuma daga wani gari?
Ok, salamu alaikum. Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Kana tare da Muhammad ne daga Maiduguri.
To Malam Muhammad, ina jin daga tambayar ka za mu je mu hutar bin lokaci insha Allah sai mu ɗora. Bismillah an guro.
Farko ina wa mai martaba barka da zuwa wannan wuri.
To mai martaba na amsawa da shi da jama'a sa gaba ɗaya. Bismillah.
Na'am. Wannan abu ya burge ni matuƙa, kuma ina so mai martaba tambaya, shin ya tsare-tsaren masarauta yake a can?
Na'am. To.
Saboda mu san ya abu kamar yadda a arewa akwai wakilan sarki da kuma yadda ake gudanar da wasu shagulgula da yadda ake wakilci.
Na'am.
Shi mai martaba muna so mana jawabi don mu ma mu gamsu da irin wannan abubuwa, don abun ya ƙayatar da mu, kuma Allah ya taimake shi, Allah ya shige masa gaba dukkan wasu al'amura nashi. Allah kuma ya eh
Amin, amin. To mun gode insha Allah Malam Muhammad, zaka ji ƙarin bayani daga wajen su mai martaba. Muna godiya da kuke bibiyan shirye-shiryen Afirka TV3 ko da yaushe ba dare ba rana.
Allah.
Yan uwa masu kallo, ina ganin za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokacin nan shirye da muke kawo muku. Insha Allah idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, mai martaba zai ba da amsa wayannan tambayoyi. Ga masu kira yanzu ko muna baku haƙuri, mun so a ce dukkan ku mai martaba ya ji sautin ku kuma ya ba da amsa akan tambayoyinku, haka zalika masu rubutuwa ta WhatsApp. Amma insha Allah in muka dawo hutun rabin lokaci muka amsa wayannan, za mu ci gaba da amsa wayoyinku. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.